Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu, kashi na 47 na marubuciya Bili Asfari, wanda ni Mama Hadi nake karanto muku. Umma ce ta fito tana duba-duban gefe domin ta samu ta tsallaka. A daidai lokacin motar su da ta nuna ta zo wucewa, yana sauri ganin har ƙarfe 1 na rana ta yi, saboda baya son su yi dare a hanya, gashi ko cikin garin ba su fita ba. Umma na tsallakowa daidai tsakiyar titin da ta nuna na kawowa, da sauri ya sakar mata hon, yana ƙoƙarin juya stiyarin nasa wanda kaɗan ya rage ya bige ta. Daga Fatima har Rashida rintsa idanuwa suka haɗu da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita kuma Umma tsabar tsoro dukewa ta a wajen, jikinta yana rawa. Gefe ya fakin haɗe da fitowa ganin ta kasa motsawa daga duken da take. A tsakiyar titin ya nufi wajen ta, kafin ya isa direban da suka zo tare ya zo ya jaye ta, ya nufi wajen motar yana masifa. Umma, kar ki zo ki jaza min bala'i. Duka duka yau kwanan ku 3 da ɗaukan ku aiki a gidan nan. Amma za ki zo ki sa a kore ni fi sabilillah. Idan kin san ba za ki iya tsallaka ba, ai sai ki faɗa min. Gashi yanzu dai kin ja muni fitina akan titi. Magana yake yi kamar zai riƙe ta saboda tsananin takaici. Ganin babu abin da ya samu matar ya sa ta nuna juya ya koma wajen motarsa. Yana girgiza kai haɗe da faɗin Allah ya sauwaƙe. Kallon Fatima yayi da ke faman jijjiga Little Nuruddin da ke kuka saboda tsoron da ya ji na ƙara, shine ya tashi daga bacci. Bari na tsallaka na ba matar can haƙuri, duk da dai na ga bata ji ciwo ba. Haba, sauri fa muke tunda Allah ya kare kuma ba laifinka ba ne, kawai mu tafi, Allah ya tsare gaba. Amin ya amsa yana ƙoƙarin buɗe murfin motar ya shiga, sai ya ga direban ya iso wajen masu 'ya'yan itatuwan. Fasa shiga ya nufi wajen sai bashi ya hannu suka gaisa, sannan ya amsa gaisuwar. Amma dan Allah ka ba matar can da muka kusan samun tsautsayi da ita haƙuri. Sauri yake yi, amma tunda Allah ya tsare na ga dacewar na yi maka magana tunda tare kuke. Babu komai ranka ya daɗe, Allah ya tsare gaba kuma ya kai ku lafiya. Amin ya faɗa tare da miƙa masa hannu suka sake gaisa, sannan ya juya ya shiga motar. Ya tayar suka kama hanya. Shi kuma direban ya amshi fruit ɗin ya tsallaka inda ya ajiye motar tasu. Ta gilas da Tanura ke kallon sa lokacin da ya biyo bayan sa don ya yi mata don ya ga ko zai ganta. Ya ce, Fatima matar wai kin san wani abu, ashe ma motar gida ce, sai yanzu na hango lambar daɗi da ke jiki. Kin gansu nan sun biyo bayan mu. Allah sarki, to kowa ce waccan matar? Ina ga dai sabon direban daɗi ne ya samu, amma shi ma ba shi da mutunci. Dan me sun zo a mota ba zai iya tsallaka ya fakin a can ba, sai da ya tsaya a can tsallake kuma ya turo matar mutane a wannan babban titin. Shi ba zai iya fitowa ba sai ita. Iskancin samarin yanzu ne, amma zan yi magana da dad a dinga tsawatar da masu aikin nan. Ai tsofaffi sai a hankali. Ina ga ɗaya daga cikin masu aikin Hajiya Nafisa ce ta turo, kin san halinta. Za ta iya yiwuwa gaskiya, Allah ya kyauta. A daidai lokacin da suka tsaya bakin junction suna jiran traffic da ba su hannu, direban ya zo saitin da sidar ta Nura, ya juyo ya kalle shi yana faɗin kin gan shi ko? Fatima ta juya ta kalli direban da ya kure sautin kiɗan motar yana kaɗa kai. Daidai lokacin ita ma Rashida ta ɗauko kai ta gefen tana kallon motar da ta ji suna hira a kai. Mota ce mai kyan gaske, don za ta iya cewa ta kusa kyanta da ta Nura ko kuma su zo daidai. Matar da ke ciki ta juyar da kanta a can gefe tana kallon titi. So take ta juyo ta ganta duk da tana kallon can waje, amma rashin juyo fuskar ta da ta yi ya sa ta kasa tantance ta. Da wannan tunanin ne Little Nuruddin ya tsanyara kuka da ya maido da hankalinta gare shi tare da ƙoƙarin tura shi cikin mayafinta don ta bashi nono. A lokacin ita kuma Umma ta juyo fuskar ta ta ɓangare tana karewa yanayin kyawun garin da yanda motocin suka tsaitsaya suna jiran a ba su hannu su wuce. Amma kasancewar gilasin motar ta sidar ta Nura baki ne yasa ta kasa hango yar tata da ke ciki tana kiciniyar bawa Little Nuruddin nono har traffic din ya ba su hannu. Jin motar su ta fara tafiya ya sa Rashida dagowa tare da mai da kallon ta wajen, amma sai ta ga wayan tun har motar ta juya ta koma ɗaya hannun. Babba ya matuƙar tsorata da abin da ya ji inspector ta ce da Nuruddin ya aikata, suka yi ta bata haƙuri shi da babba. Da kyar suka samu ta ba su belinsa saboda yanda ranta ya matuƙar ɓaci. Ta ce baba ka ja masa kunne, dan idan ya sake maimaita haka za mu kai ƙarar shi.
Saboda babban laifi ne civilian ya sa hannu ya daki kowane irin kaki. Don haka ka ja mishi kunne. Yanzu ma zan ƙyale shi ne albarkacin ka, amma a ja mishi kunne kada ya ƙara. To yata, na gode sosai. Kallon Nuruddin da ya fita hayyacin sa ya da cewa, tashi mu je. Babu inda zan je babba, matuƙar innan mu na wannan wajen. Nuruddin ya bashi amsa ɗaya dagowa yana kallon sa da jijiyar sa wacce duk ta tattashi. Cike da mamaki suka bi shi da kallo kafin Babba Usman ya ce, haba Nuruddin, ka yi haƙuri, za mu ɗauke mahaifiyarka na, amma ka san komai sai an shirya. Ka bi komai a sannu don Allah. Yanzu haka muna tattaunawa ne, inspector ta kirawo mu akan wannan maganar. Ka tashi mu je, ka ji ko? Babba ba zan iya ba ya faɗa tare da miƙiya zai koma cikin sel ɗin. Babba ya bi shi da kallo. Saurin dakatar da shi Baba Usman ya haɗu da cewa, dawo Nuruddin, za a fito da ita kaji. Babba zai yi magana Babba Usman ya dakatar da shi haɗe da cewa, a'a, ka bar shi inspector. Ya za mu yi ku ba mu ita. Babba Usman ya karasa magana yana kallon ta. Ba da matsala baba, dama ba ta ƙarƙashin kulawar mu, don haka za ku iya zuwa ku ɗauke ta koyaushe. Amma ɗaukar ta akwai haɗari sosai saboda yanayin da take ciki. Bai kamata a ce an ɗauke ta an kai ta cikin mutane ba. Wannan kawai shine matsalar. To mun gode. Kai Nuruddin, ka ji abin da ta faɗa. Me ka ce? Ni zan iya kula da mahaifiyata ko ma a ina ne, kawai ni bana buƙatar zamanta ne a hannun waɗannan mutanen. Shiru suka yi kafin su fice waje suna tattauna akan inda ya kamata a kai ta. Daga ƙarshe suka yanke shawara ajiye ta can gida a ɗakin ta. Ciro waya Babba Usman yayi ya kira makwabcinsu da ke da babban mota. Bayan mintuna sai gashi ya zo da motarsa, suka je aka ɗauko ya Hauwa tana kunce-kunce aka sa ta baya. Sannan Nuruddin shi ma ya shiga ya riƙe ta. Kallon Babba Usman Babba ya ce ya shiga gaba, shi zai biyo sa a baya. Ya shiga suka wuce. Godiya sake wa inspector, sannan ya nemi mai mashin ya hau ya bi bayan su. Ba karamar wahala Nuruddin ya sha ba kafin su isa gida, don duk ta ya kushe shi. Haka ma da za su shiga gidan da ita, da kyar da su ɗin kushi ya samu ya shigar da ita cikin gidan har ɗakin ta, don hana kowa ya taɓa ta yayi, ganin yadda sai ihu da dariya yaran suke yi mata. Babba a saman mashin ya kira Baba Balarabe yana tambayar sa jikin su Baba Bala, jikin su Baba. Nan Baba Balarabe ya shaida masa halin da ake ciki na batan su. Babba ya shiga tashin hankali sosai mara misaltuwa, ya shiga salallami har ya iso gidan. Yana isowa ya tadda Babba Usman tsaye shi da Babba Ali yana surfa masa masifa akan dan me za a kawo musu mahaukaciya a cikin gida. Salanta hana su bacci ta illata musu iyalai. Yana ganin Babba ya daure fuska da zinduma ashar, sannan ya bar wajen. Babba da ke cikin alhini da damuwa batan yaran Rashida ko ta kansa bai bi ba, balle ya damu da abin da ya masa. Ya shiga yi ma Babba Usman bayanin abin da yake faruwa. Astaghfirullah, astaghfirullah, Allah ka sassauta mana wannan jarabawar da ke bullo mana ɗaya bayan ɗaya. Babba Usman ya faɗa yana zabga uban tagumi. A haka Nuruddin ya tadda su, Babba ya mishi bayani. A wannan karan damuwa ta masa nauyin da ba shi da kuzarin yin kuka, balle ya zubar da hawaye. Gefen Babba ya zauna ya ɗaura kansa saman kafaɗarsa ko zai samu sassaucin yanayin da yake jin kansa a ciki. Tabbas Ubangiji baya zalunci kuma baya goyawa mai zalunci baya, domin yayi hani da hakan. Hakika halin da mahaifiyarsa ke ciki ta cancanci zama ciki fiye da hakan, saboda haƙƙin waɗannan bayan Allah da ta sanadiyar faɗawarsu cikin wani hali su da 'yarsu. A hankali ya ɗago kansa yana kallon Babba ya ce, Babbana, shin kana fushi da inna ne har yanzu? A'a Nuruddin, bana fushi da ita, amma a duk lokacin da na tuna cewa ita wani sashi ce a cikin rayuwata kuma mahaifiyar ɗana, nakan ji babu daɗi. Ka yafe mata Babba, na san hakan zai sa ta samu sassaucin halin da take ciki. Ko kaɗan Nuruddin, bana tunanin haƙƙina na ɗaya daga cikin dalilan da Allah ke hukunta ta. Domin tun a ranar da Allah ya wanzar da tsinkewa alaƙar da ke tsakaninmu, na yafe mata dukkanin haƙƙina da ke kanta, kuma Allah shine shaida akan hakan. Sake mai da kansa ya saman kafaɗar tasa sannan ya ce, ka yi haƙuri babbana. Hakika dukkanin mumuni baya kaucewa jarrabawarsa. Insha Allah da sannu kuncin mu zai koma farin ciki. Allah ya kaddara hakan Nuruddin. Cike da tausayi Baffa Usman ke kallon su. Hakika Allah shi yake fitta farin tuwo a cikin bakar tukunya, kamar yadda ya fitta Nuruddin a cikin yaya Hauwa, wanda ga baki ɗaya kyawawan halayensa na mahaifinsa ne ya gado. Sun jima a wajen kafin a yi kiran sallar la'asar suka tashi suka je suka yi sallah, sannan suka wuce Yarimawa. Gidan Baba Balaraba suka sauka suka jajanta masa akan abin da ya faru kafin su juyo su dawo gida.
Da dare suna zaune suna cin abinci suka ji sanarwar batun tafiyar su Nuruddin nan da kwana 3, ana musu gargaɗin da su kasance cikin shiri. Nuruddin na kallon yadda yanayin fuskar Babba ta koma lokacin da aka fara sanarwa har aka gama yana saurare. Ya ajiye zuciya haɗe da cewa Allah ya sauwaƙe. Cikin kwanaki ukun da suka rage, kullum Nuruddin shi ke zuwa da kansa a ɗakin yaya Hauwa da aka kulle ta ciki ya bata abinci safe da rana da kuma dare. Haka kuma yakan yi ƙoƙarin gusar mata da duk wata najasa da ta yi da dattin da ke cikin ɗakin. Sannan shi yake bata komai da take buƙata in ya ga ya dace hakan. Shi kuma Babba tuni suka gama yanke shawarar kai yaya Hauwa asibitin mahaukata da ke jihar Sokoto, wanda tafiyar ta kama ranar da su Nuruddin za su wuce. Shirye-shirye kawai Babba ke yi na kai yaya Hauwa asibitin ba tare da ya kuma kula zancen maganar tafiyar su Nuruddin ba, saboda yanda ya ga ya fita akan zancen. Da dare a safiyar ranar Babba na zaune shi da Babba Usman suna hira sai ga Nuruddin ya dawo. Kayansa duk a jike sanadiyar ruwan saman da aka yi suka yi mishi duka. Mai da kallo suka yi har ya cire kayan jikinsa ya canjo wasu ya zo ya zauna inda suke, yana mai sakale hannuwansa a waje ɗaya ya ɗora a kan ƙirji. A'a Nuruddin, daga ina kake haka ruwa yi maka duka? Babba Usman ya faɗa yana kallon shi. Sai da ya kalli mahaifinsa da ke ƙoƙarin haɗo ti a kofi sannan ya ce daga wajen bankwana nake Babba Usman. Miko masa kofin ti ɗin ya mai zafi yana tururi. Babba ya ce karɓi wannan. Bankwana fa ka ce Nuruddin, ina ka je ne? Sai da ya karɓi ɗin sannan ya sake motsa shayin da ke cikin kofin saboda zafinsa. Babba ka yi haƙuri bisa kin fahimtar ka da ni akan maganar tafiyata. A yanzu na amince zan je saboda gujewa da na sanin rashin amfani da damar da ke iya zamowa mutum sau ɗaya a rayuwarsa. Zan je na yi karatu, karatun da zan sa ku yi alfahari da ni har iya ƙarshen rayuwata. Kar ka manta lokacin da kake jinya kasuwa ce ɗaya daga cikin zuri'ar ku ya yi karatu a fannin lafiya. To tabbas zan cika maka wannan burin da yarda Allah. Al'amarin innarmu da Rashida kuwa haka Allah ya kadarta. Zan ci gaba da addu'a da fatan Allah ya sake sada mu, don haka shirin da na yi ba zan warware shi ba, da yarda Allah zan tafi. Kallon Babba Usman Babba yayi murmushi kwance akan fuskarsa ya ce ka ji ko Usman, dama na faɗa maka ba zan takura Nuruddin ba, ba zan tilasta masa ba, amma ina da yakinin ba zai bari wannan damar da Allah ya ba mu ta wuce ba. Alhamdulillah, hakika na ji daɗin sayo wannan hukuncin da kai wa kanka. Ubangiji Allah ya maka albarka ya sa ka je a sa, Allah ya faranta zuciyarka ya baka kariya a duk inda kake. Haka Babba ya ci gaba da kwararo mishi addu'o'i yana riƙe da hannunsa. Babba Usman yana taya shi, fuskokinsa ɗauke da farin ciki. Murmushi Nuruddin ya ganin haka fuskarsa ta ƙara washewa. Sai da Babba ya ji ya daina da tukunna ya kalle shi. Sai dai na kasa zuwa wajen Baba Balaraba in masa bankwana saboda rashin sanin da wace irin fuska zai kalle ni. In na faɗa masa cewa zan je karatu waje a daidai lokacin da ni ne na zama silar ɓatan yarsa da kuma iyayenta. Kar ka damu Nuruddin, na san ba shi da matsala zai amince. Amma yanzu lokaci ya kure saboda ƙarfe 7 na ji an ce za ku haɗu a babban ma'aikatar jihar nan. Dan ƙarfe 8 jirgin ku zai tashi, na haka ni zan je na yi magana da shi da yadda Allah zai fahimta. Shikenan Babba, babu damuwa, ya fada tare da shanye ragowar shayin ya ajiye kofin a gefe. Hannu ya sa alji ya fiddo da kuɗi ya mika wa Babba. Ga wannan Babba, inna Bilkisu ce da sauran mutanen gida da na je musu wankwana suka bani. Ban so karɓa ba amma sun tilasta dole na karɓa. Allah sarki, an gode, Allah ya ba da ladan zumunci. Amin Babba, yauwa Usman ka taya mu godiya idan ka je, Allah ya saka da alkhairi. Amin yau babu komai, ayi wa kai ne. Babba Usman ya faɗa yana murmushi. Nan suka yi gayira tare da yi masa nasiyoyi kala-kala akan ya riƙe addininsa da al'adunsa na Malam Bahaushe. Idan ya je, kafin Babba ya je ya ɗauko kuɗaɗen da ya ajiye saboda tafiyar. Sai da ya sake ƙirga su 220,000 don ya taɓa wasu, sannan ya mika wa Nuruddin. Ya ce ga wannan ka ƙara da su, ba da cikakken ƙarfi ko arzikin da zan yi maka fiye da hakan. Ka yi haƙuri da su, su kaɗai Allah ya hore min. In karɓa ya yi haɗe da cewa a'a Babba ka bar su, ai za su na ba mu duk abubuwan da muke buƙata idan mun je. Muradin su kawai mu yi karatu sosai mu da mu taimaka a ƙasar mu.
Na haka ka bar sa kula da lafiyar inna da su. Da ƙyar babba ya tilasta ya karɓi 100,000, suka ajiye 120 ɗin kamar yadda ya buƙata. Shiru ne ya biyo bayan wasu lokuta kafin Nuruddin ya ce, "Babba, ku roƙa min sa albarkar Babba Ali, ko da bayan na tafi ne, a matsayinsa na mahaifi a gare ni. Na je ne mishi magana, na faɗa masa zancen tafiyata, amma ko juyowa ya bai ba balle ya kalle ni." Murmushin takaici babba ya zuciyarsa cike da damuwa halin ɗan uwan nasa yanda yake nunawa. Babba Usman ne ya ce, "Ka yi haƙuri Nuruddin, insha Allah komai zai wuce kaji." "To Babba Usman, Allah ya yarda." Mikewa Babba Usman ya ce zai wuce, babba ya rako sa har ƙofar gida, suka yi wa juna sai da safe, sannan ya tafi. A ranar kuwa babba da Nuruddin ba su kwanta bacci ba, hirar bankwana suka riƙa yi har garin Allah ya waye. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Ali nake cewa a yi saurare lafiya.